Wato muna da ƙarancin sirri, more especially yanzu da muke zamanin social media. Allah Allah kake ka ɗan sami wani ɗan wata ƴar falala ka fito ka haska wa duniya cewan kana cikin ni'ima. Abinci zaka ci, ka je gurin cin abinci sai kayi bidiyo. Sannan wani kuɗi ma in ya samu sai ya zo yayi bidiyo yana nuna wa duniya. Haka dai abubuwa iri daban-daban. To saboda yana daga cikin mafi haɗarin abunda muke fuskanta shine sha'ani na baki, wato kambun baka kenan, da kuma ido, idon mahassadi, idon mai ido. Wannan yana daga cikin wato manya-manyan barazanoni wanda su ake tattarewa ace maita ɗin nan da muke fuskanta. Hadisai da yawa na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun zo wanda suke bayyana haɗarin ta. Ya kai haɗarin ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato da akwai wani abu da zai riga ƙaddara, to da ainu ɗin nan da ake faɗa da ta riga ƙaddara. Da akwai wani abu da zai shiga gaban ƙaddarar Allah, ace Allah ya tsara abu, wani abu ya zo ya shige ya zama ya hana wannan abun faruwa, to da akwai abunda yake da wannan damar, to da ainu ce. To sai dai ba wani abu da yake gaban ƙaddara. Ƙaddara ita ce saman komai. To kaga ko girman ainu ya kai, kuma ina maimaita mana, ina ƙara maimaita mana, mafi yawan matsaltsalun mu, mafi yawan su ba jifa ba ne. Eh, ba wai ina musun akwai jifa a sihiri ba, bana musu. Qur'ani ya riga ya tabbatar akwai sihiri, hadisai sun tabbatar akwai sihiri. To ba ina musu ba ne, amma dai mafi yawan matsaltsalun mu da ake cewa wane an jefe shi, wane an jefe shi, ba jifa ba ne. Mafi yawa surutu ne da baki. Wato muna da ƙarancin sirri, more especially yanzu da muke zamanin social media. Allah Allah kake ka ɗan sami wani ɗan wata ƴar falala ka fito ka haska wa duniya cewan kana cikin ni'ima. Abinci zaka ci, ka je gurin cin abinci sai kayi bidiyo. Sannan wani kuɗi ma in ya samu sai ya zo yayi bidiyo yana nuna wa duniya. Haka dai abubuwa iri daban-daban. To saboda haka dole wannan zamanin mu fuskanci irin ƙalubale da za a dinga kwan gaba kwan baya. To amma menene mafita? Shine mutum ko da yaushe ya zama yana cikin shiri na irin waɗannan abubuwa. To ina tafe da wani sirri na kawar da shi irin ainu ɗin. Mutum sai yana yi yana maimaitawa shi harkar ainu, tunda kullum idon dai ana sa maka, kullum maganar ana yi, to sai kana yi kana maimaitawa. To ga wani aiki mai ƙarfin gaske kuma mai sauƙin yi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annajul Hamid. Abinda zaka yi shine zaka samu ruwa kofi ɗaya, sai ka karanta akan ruwan: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki ko maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. To haka zaka biya Fatiha, haka haka haka, sai ka biya so 70. Sai ka busa a cikin ruwan, ka tofa ruwan, ka tofa a cikin ruwan. Duk Fatiha ɗaya sai ka tofa, duk Fatiha ɗaya sai ka tofa har ka yi guda 70. To shikenan, sai ka ɗibi wannan ruwan ka wanke fuska, ka wanke ƙirji. To sai ka rage ɗan kaɗan. Eh, farko kai zaka sha, in ka sha sai ka wanke fuska, sai ka wanke ƙirji, to sai ka rage ɗan kaɗan, to sai ka ba wani, ko ƙaninka ko wanka ko ƙanwarki ko yarki ko mahaifiyarki, sai ki bata, sai ta zo ta bayanki. Idan ta zo ta baya sai ta faɗa da ƙarfi ta ce Allahu Akbar, ta watsa miki ruwan ta baya. Ce amma sai ta faɗi Allahu Akbar, kuma a fili za ta faɗa Allahu Akbar haka, sai ta watsa miki ki bayan. To.
To Allah da in dai da wani tasiri na ainu a tattare da ke ko tattare da kai, insha Allahu tabaraka wa ta'ala zaka ji wani yar a jiki, zaka ji kuma canji daga lokacin insha Allah. Allah ya datar da mu. Assalam.